Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Captain Ahmad Junaid kashi na 23, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kama muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Junaid na fita daga asibitin, dama trekking ya yi a kafa har ya isa bakin titi, duk da jirin da yake gani ga wani ciwo da kansa yake masa da kafaɗar shi. Singlet ne da jeans a jikin shi, shi matsalarsa ɗaya momi bai sai ta inda zai so mu bata haƙuri ba. Ya ji tsaye bakin titin wani tricycle ya tsaya yana tambayarsa ko tafiya ne. Ya shiga ya gaya masa inda ya nufa. Suna isa gida ya fito ya ce masa yana zuwa gun mai gadi ya karɓi 500 ya ba shi sannan ya shiga gidan. Hajja ce ta fito daga side ɗinta riƙe da wani ƙaton kwandon kwanuka ta zuba kulolin abinci har uku da flask sai kwaf ta ɗaura a kai. Zaro ido ta yi ganinsa ta sauke kwandon da sauri cikin ɗaga murya ta ce, "Alhamdulillah jama'an gida, Bilki, Fati da Amina ku fito, gashi ya ji sauƙi ya dawo. Ahmadina ya dawo, yaron kirki ya dawo." Haka ta dinga yi kamar ta samu waƙa. Umma ce ta fara fitowa da sauri, su Muhibba na biye da ita. Sai Hajiya da Khadija, Fatima ma ta fito. Da gudu Khadija ta tafi ta rungume shi cike da murna. Yaƙe Sajiya da Umma aka shiga yi ana gode Allah ana jajantawa. Shi dai Junaid bai kalle su ba ya nufi fat ɗin shi. Hajja ta bi bayan shi da sauri tana cewa, "Ahmadina ya dawo, yaron kirki ya dawo." Tun kan ta iso ya sama ƙofar ki ya shige bedroom. Ruwan zafi ya haɗa ya yi wanka a toilet ya fito ya shirya. Sai dai singlet kawai ya sa da baƙin jeans saboda kafaɗar shi. Kwanciya ya yi jin zazzaɓi na neman rufe shi, ko minti 10 bai yi da kwanciya ba. Aka bubbuga ƙofar falon. Ya miƙe da ƙyar ya buɗe, Fatima ya gani tsaye ta gaishe shi ta masa ya jiki ya amsa sannan ta ce Abba na kiran shi. Gyaɗa mata kai ya juya ya tafi ya koma ya zauna falon gaban shi na faɗuwa. Ya kusa minti 5 sannan ya miƙe jiki ba ƙwari ya fita daga falon ya tafi fat ɗin Abba. Da ƙyar ya iya shiga falon ganin dukkan mutan gidan zaune da alamar shi ake jira. Bai bari sun haɗa ido da kowa ba, kansa a ƙasa ya nemi inda zai zauna ya zauna kawai. Sai sannan ya ɗan ɗago kai ya ga kusa da Umaina ya zauna. Sun kuyar da kai yayi, banda kallonsa babu abin da ake yi a falon. Mami kaɗai ne bata ma kalli inda yake ba, a ya soma gaisarwa sannan Hajiya da ke ta kallon shi baki har da har kunna saboda murna. Sai kuma Hajiya da Umma bayan nan ya ɗaga kai yana kallon maminsa cikin sanyin murya ya gaishe ta. Ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Abba ya ce, "Me dalilin ka na baro asibiti ba a sallame ka ba?" Sun kuya da kansa ya bai ce komai ba, Abba ya girgiza kai ya ce, "To ka kyauta Ahmad. Ban yi mamakin abin da ka aikata jiya ba, don dama ni na daɗe da sanin kai ma mahaukaci ne. Iyayenka ne dai ba su sani ba." Hajja ta kyalkyale da dariya har da kwanciya ta ce, "A Muhammadu, wallahi ni ma ina sane kawai dai ban taɓa faɗi ba ne. Tunda hannunka baya riɓewa ka yanke kaya. Amma Ahmadi kan mahaukaci ne." Sun kuyar da kai Junaid ya Hajiya da Umma sai danne dariyarsu suke. Umaina ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ita ma. Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To Allah ya kyauta. Amma kafin haukan naka ya zame mana bala'i, na yanke shawarar yi ma aure nan da sati 2 kawai. Ko kwandalarka ba na buƙata, zan maka komai. Shi yasa ma na ce zan maka aure. Alkawari ne wannan na ɗaukar ma kaina." Ɗagowa ya da sauri yana kallon Abba Hajiya da suka zaro ido Hajja ta ce, "Ato." Kallon Momi Junaid ya yi ya ga idonta a kan TV. Zuba ya dinka yi yana keto masa a hankali ya ce, "Abba." Abba ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce, "No, ba shawararka nake nema ba, ba kuma zan maka abin da zai cutar da kai ba."
Junaid bai kuma cewa komai ba, ya sunkuyar da kansa ƙasa. Abba ya ce, "Tashi ka je, idan lokaci ya yi za ka san matar taka." Da ƙyar Junaid ya miƙe ya nufi ƙofa ya fita daga falon. Fat ɗinsa ya koma ya kwanta, lokaci ɗaya ya ji zazzaɓi na neman rufe shi. Ya jima kwance kafin bacci ya ɗauke shi. Driving kawai Alamin yake yi ba tare da ya san inda zai kai ta ba. Sai a lokacin ya fara da ya sanin sallamar Mama Jummai da yanzu kawai sai ya kai su hotel. Parking ya yi gefen titi, ya dafe kanshi yana tunanin abin yi. Can ya ɗago yana kallon ta, ya ga kallonsa take. Murmushi ya saka mata, ta sauke idonta daga kansa. Wayarsa ya ciro ya shiga neman lambar wata course mate ɗin shi kuma friend ɗin shi a da. Bugu uku da ta gani suka gaisa, ya tambaye ta oga da yara. Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Suna nan lafiya kalau, kana duniya kuwa Al'amin, koma dai ce min za ka yi bikin ka ya kusa." Dariya ya ce, "Ba dai ɗan yaro da ni, aure ba yanzu ba, sai na ƙara girma." Dariya ta yi ita ma ta ce, "Ka ci gaba da yaudarar kanka, ga mu da mun kusa aurarwa." Ya ce, "To wa ya sani ko ni za a bawa?" Ta ce, "Allah ya sauke, me ‘yata za ta yi da sa'an ubanta." Dariya ya sosai ya ce, "Ban dai zo da naira na ce ina so ba ne. Yanzu dai kina keti ne?" Ta ce, "Ina nan, ina zani in ba nan ɗin ba." Ya ce, "To a gaya ma oga ga nan zuwa dai." Ta ce, "Sai ka ce gaske?" Ce, "Allah kuwa, wani taimako zan zo nema gunku." Ta ce, "To sai ka zo, ina zuba ido." Ya ce, "To shi kenan, na gode." Daga haka ya katse wayar. Juyawa yana kallon Jasmine da ke kallon shi. Ya buɗe ido haɗe da mata murmushi, sunkuyar da kai ta ya ja motar suka bar wajen, cikin minti 20 ya isa gidan. Gidan Dr. Sumayya a bakin gate ya fakin, ya kira ta, tana ɗaga, ya ce, "Gana a waje." Ta ce, "To ka shigo mana." Ya ce, "Okay." Buɗe mota ya fito ya zagaya ya buɗe mata ta fito ya rufe, sannan ya ce, "Mu je." A hankali ta ce, "Okay." Zaro ido ya yi ya gyaɗa mata kai ya ce, "Good." Daga haka ya fara tafiya ta bi bayan shi. Dr. Sumayya ce ta buɗe mata masu ƙofa tana murmushi ta ce, "Sannu da zuwa Doctor. Ashe tare da baƙuwa kuke?" Ya ce, "Eh." Mrs. Sumayya falo suka shigo, ta ce musu, "Sannunku da zuwa." Zaunawa ta yi suka kuma gaisawa, ya tambaye ta yara, ta ce sun tafi school. Ya ce mata, "Masha Allah. Baƙuwa na kawo miki ta ɗanyi kwana 2." Ta kalli Jasmine ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Eh." Murmushi ta ce, "Oh, barkanta da zuwa, budurwarka ce?" Ɗan waro ido ya ce, "No, zan ma iya cewa mara lafiya ta ce." Dr. Sumayya ta kyalkyale da dariya ta ce, "Eh, na ga alama." Murmushi ya ce, "Da gaske." Kallon Jasmine ta ce, "Sannu 'yan mata, ina kwanan mu?" Alamin ya kalle ta ya dawo gefen ta ya ce, "Ki ce mata good morning mana, my jewel." Kallon matar Jasmine ta yi hankali ta ce, "Good morning." Matar ta ɗan buɗe ido tana dariya ta ce, "To ba." Murmushi Alamin ya ce, tana ɗan fara farfaɗowa ne da tunaninta. Ta yi losing ɗin memory ne yanzu. Dr. Sumayya jikinta ya sanyi ta ce, "Allahu Akbar. To ina iyayenta?" Girgiza kai ya ce, "Dogon labari ne dakta. Ba mu san iyayenta ba, abokina Kaftin Junaid ne mai taimakonta. Shi ya tsinto ta ya bada ni mata treatment. Gaba ɗaya abin da ya kashe kuma shi ya volunteer." Dr. Sumayya ta ce, "Ahmad Junaid dai da na sani, mai ji da kan nan ko?" Dariya Alamin ya ce, "Eh, to shi." Ta ce, "Ikon Allah, ashe yana da mutunci da taimako." Alamin ya ce, "Sosai ma, dan ba ku zauna da shi ba ne." Dr. Sumayya ta ce, "Kai, amma yarinyar ta ban tausayi. Allah sarki." Alamin ya ce, "Kwana 2 za ta yi a nan, akwai ɗan matsala ne kuma muna so mu gyara komai ne. Gidan gabata pain relief da drugs saboda injury ɗin kanta." Dr. Sumayya ta ce, "Insha Allah." Miƙewa ya ce, "Ni zan koma ofis." Ta ce, "To shi kenan, ka kula." Miƙewa Jasmine ma ta yi da sauri, ya juya yana kallon ta ya ce, "Za ki zauna gun anti, kin ji?" Hawaye ne ya ziraro idon ta, jikinsa ya sanyi, ya ce, "No, kar ki yi kuka, zan dawo." Dr. Sumayya ta ƙaraso ta kama hannunta ta ce, "Kar ki damu, zai dawo, kin ji 'yan mata?"
Alamin ya yi murmushi ya juya ya nufi ƙofa. Dr. Sumayya ta tafi ɗaki da ita tana lallashinta. Junaid bai farka ba sai kusan ƙarfe 3 na rana ya miƙe zaune da ƙyar. Rike kansa da ke masa ciwo sosai ya yi. Can ya miƙe ya nufi toilet ya ɗauro alwala ya fito ya tada sallar azahar. Falo ya fito bayan ya idar ya ga abinci a jiye falon sai a sannan ya fara jin yunwa. Dan tun tea ɗin da ya sha a asibiti. Jiya da daddare bai sake cin komai ba. Zaunawa ya buɗe food warmer ya ga shinkafa ne da miya. Ya ɗau plate ya ɗibi kaɗan ya fara ci. Kwata-kwata bai jin daɗin abincin a bakinsa. Spoon huɗu ya ajiye ya jinginar da kansa a jikin Kwankwasa ƙofar falon aka yi ya juya yana kallon ƙofar. Spoon huɗu ya ajiye jinginar da kansa. Daidai lokacin da aka buɗe abokansa ne na gun aiki har su huɗu dukansu sanye da uniform suka shigo falon. Ya dan buɗe ido yana kallon su har suka ƙaraso falon ɗaya daga cikinsu Kaftin Umar ya ce, "Oh, ko mu koma ne eji." Murmushi yayi yana shafa kansa ya ce, "Haba dai kun bani mamaki, sannun ku da zuwa." Zama suka yi gaba ɗaya nan suka gaisa ɗaya daga cikinsu ya ce, "Sai muka ji banzan labari mara daɗi." Junaid ya murmushi Kaftin Umar ya ce, "To ya jikin?" "Jiki alhamdulillah tun daga shar na dawo gida." Duk suka yi masa Allah ya sauke miƙewa ya nufi firij ɗin da ke falon. Ya buɗe ya kawo musu ruwa da drink ya ajiye musu. Sannan taɓa hira na minti 15 suka ce masa za su koma. Firij da drink ɗin suka ajiye masa ya yi musu godiya ya raka su fat ɗin momi suka kai da ta da fara'a ta tarbe su. Ba su jima ba suka mata sallama suka fito. Umma da Hajiya sai kallon su suke daga balkoni, shi kuma bai ce su gaida su ba. Yi ma ya yi kamar bai taɓa ganin su ba. Hakan ya yi mugun ƙona masa rai ya raka Prince ɗin nashi har waje gun mota. Sannan ya komo cikin gida fat ɗin momi ya tafi. Duk suka bi shi da kallo kowanne da tunanin da take a ranta. Yana shiga falon momi Hajiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce yaro man kaza. Umma ta taɓa baki ta ce ke yanzu kin yi farin ciki da hukuncin da Alhaji ya yanke a kansa? Hajiya ta ce ina fa na farin ciki. Kin san wacce zai aura masa? Ke ma dai kin san ba lallai ya zaɓi 'ya'yanmu ba. Na ma fi tunanin ƙila waccan shegiyar Humaina ce, kuma da mun shiga uku mun lalace. Umma ta ce ba abun mu koma gun malam ba yanzu ya haɗa mu da ƙulli ya ce sai an barbaɗa ko sai an yi wani abun daban asiri ya kuma tunuwa ga Hajja Maiya a gida. Hajiya ta ce mu je ki ji ina da wata shawara Allah ya ba mu sa'a wannan karan. Mikewa Umma ta yi da damuwa ta ce amin ta bi bayan ta suka shiga falo. Bedroom Junaid ya shiga ganin momi ba ta falo. Ya karasa gaban ta ya durkusa ba tare da ya bari sun haɗa ido ba. Cikin sanyin murya ya ce don Allah ki yi haƙuri momi ki yafe min kar ki fushi da ni. Jin bata tanka ba ya sa ya ɗago yana kallon ta a hankali ya ce kin ji momi. Tana kallonsa da kyau ta ce ka min wani abu ne? Shiru ya bai ce komai ba ta ce to baka min komai ba ka tashi ka fita. Kasa tashi ya yi ta ce ka tashi na ce. A sanye ya miƙe ya fita daga ɗakin kallon da ya yi ma Humaina da ke falo ya nufi ƙofa ya fita. Daidai fitowar Hajja daga fat ɗin Abba ya ɗauke kai kamar bai ganta ba zai wuce ta ce, kai Amadi mu koma mu muka ɗauro maka hatsarin ne da kake dinga wani sha mana ƙamshi a gida don fitsara. To Allah shi ƙara kuma ka tafi ka gaida ubanka Abubakar ya zo tun daga Abuja. Ya kamar bai san da shi take ba ya fara tafiya zuwa fat ɗin shi. Da ƙarfi ta kwalo masa kira yadda ta san Abba zai ji cike da masifa ta ce, ni ɗin sa'uwarka ce ina maka magana kake tafiya kake min tsaki. To Muhammadu ka fito ka ga rashin kunya da Amadi ke min gaban jama'a. Dan an maka gata an raba ka da gagarumar mahaukaciya sai ka ɗau gaba da 'yan gida. Tsayawa yana kallon ta fuskar nan nashi a ɗaure ta ce ɗan banza kawai.
Ka wuce ka gaida ubanka Abubakar na ci. Part ɗin abansa ya tafi ta bi shi da rara. Da sallama ya shiga falo ya zauna kan kafet kanshi a ƙasa. Ya gaida small abban nashi. Dad ɗin Humaina Alhaji Abubakar ya ce, "Lafiya lau Ahmad, ya jiki?" Ahmad ya ce, "Alhamdulillah Abba, ya hanya?" Ya ce, "Hanya mun baro ta, ya aikin?" cewar dad ɗin Humaina yana kallon shi. Junaid ya ce, "Alhamdulillah." Dad ɗin Humaina ya ce, "To masha Allah." Kallon abban sai ya ga idonsa a kan shi, ya yi ƙasa da kai ya miƙe ya musu sallama. Har ya kai bakin ƙofa Abba ya ce, "Ka koma asibitin?" Girgiza kai Junaid ya ce, "Yanzu zan tafi." Abba ya ce, "To ka kira Abdul ya kai ka, ga makullin mota." Komawa cikin falon ya ɗau makullin ya masa godiya ya juya ya fita. Shiryawa ya tafi a part ɗinsa ya fito. Sai da ya fara shiga ya gaya wa Momi zai tafi asibiti sannan ya fito. Ya tafi parking space ya ɗau motar abansa ya fito don zai iya driving ɗin. Abban Alamin ne ya duba shi da kansa a ofis ɗin shi. Wani likita ya masa allura ya ba shi drug ɗin shi. Ya kusa awa ɗaya a ofis ɗin. Sannan dad ɗin Al'amin ya ce zai iya tafiya ya dawo da daddare karɓa allura. Godiya Junaid ya masa ya miƙe ya fita daga ofis ɗin. Yana saukowa second floor ya tsaya yana kallon ƙofar ofis ɗin Al'amin. Ƙarasawa ya murɗa handle ɗin ƙofar ya tura. Zaune ya gan shi ya jinginar da kanshi jikin kujerar da yake idonsa rufe. Don har ya ƙarasa cikin ofis ɗin bai sani ba. Ya yi knock ɗin tebul ɗin gabansa da sauri Al'amin ya buɗe ido ya gyara zama. Junaid ya ce, "Sleeping at work ko kana bacci bisa aiki?" Al'amin ya shafa kansa ya ce, "A'a, tsirarren mara lafiyarmu ne ya dawo kenan." Junaid ya ja kujera ya zauna yana kallon shi ya ce, "Ka bani lambar mai gadin can gidan naka, na san ba zai rasa sanin ina Mama Jummai take ba." Alamin ya buɗe ido ya ce, "Ba ni da shi." Junaid ya ɗan buɗe ido ya ce, "Da gaske?" Alamin ya gyaɗa masa kai. Junaid ya ce, "To yanzu ya zami?" Alamin ya ce, "Na kai ta gidan wata Dr. Sumayya ƙawata." Junaid ya shiru kafin ya ce, "Har zuwa yaushe?" Alamin ya ce, "Na gaya mata kwanaki kaɗan za ta yi. Dama mijinta baya nan ne, na san za ta riƙe ta amma ka san halin su mata." Junaid ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Oh, mu kai ta gidan marayu mana, kawai tunda da ya hankalinta ya dawo." Wani kallon Alamin ya masa ya ce, "Tunda ca ta yi maka ba ta da iyaye ko? Kuma an ce maka manya suke ɗauka?" Junaid ya ce, "To yanzu ka san inda iyayen nata suke? Ka sani ma ko suna da rai? Ka gani iya taimakon da na san zan iya yi ma yarinyar nan ne. Ka san saboda family ɗina, ba don su ba zan iya yi mata komai na taimako a rayuwa. Ba na son na ci gaba da ƙetare kalmar mahaifiyata bayan nan kuma. Nan da sati 2 za a yi min aure kamar yadda abana ya ce, to ya kake son yi da 'yar mutane, ina zan kai ta idan ba gidan marayun ba?" Alamin ya lumshe ido ya buɗe haɗe da shafa kai ya ce, "Aure za a maka? To me zai hana ta zauna a gidanka tare da matarka har memory ɗinta ya dawo?" Junaid ya yi shiru yana kallon sa can ya ce, "Gidana kuma?" Alamin ya ce, "Eh, ko tare za ku zauna da Momi." Murmushi Junaid ya ce, "Idan matar ba ta yarda ba fa?" Alamin ya haɗe rai ya ce, "Gidan ubanta ne ko a kanta za ta zauna?" Junaid ya jingina da kansa jikin kujera ya limshe ido yana nazarin shawarar da Al'amin ya bashi. Miƙewa Junaid ya ce, "Zan yi tunani akan haka." Da haka ya nufi ƙofa. Alamin ya bi shi da kallo har ya fita. A harabar asibitin suka haɗu da Faisal. Faisal ya ce, "Wayyo Allah, ashe abin da ya faru kenan kaftin, shine ko ku sanar da ni kai da Al'amin. Cikin wasan nan naku, wannan yarintar naku ne tashi da har gida za ku zo ku same ni. Amma kuma yanzu sai ku ki gaya min." Junaid ya murmushi ya ce, "Ana yi tunanin ka sani ne." Faisal ya tsaki ya ce, "Ta ina zan sani?" Daga haka ya bar sa nan tsaye ya shiga asibitin. Murmushi Junaid ya kuma yi ya shiga mota ya bar asibitin. Yana isa gida part ɗinsa ya tafi ya wala ya yi sallah la'asar.
Sannan ya kwanta falo har ya fara bacci ya ji an buɗe ƙofar falon. Buɗe ido ya yi miƙe zaune da sauri. Umaina ce ta shigo falon ta tsaya daga bakin ƙofa. Ta ɗan haɗe rai ya ce, ta ce za mu tafi tare da Hajja. Yana kallon ta ya ce ina za ku? Ta ce gidanmu. Shiru ya kafin ya ce oke, yaushe za ki dawo? Ta taɓa baki ta ce ba zan sake dawowa ba. Da kayana duka zan tafi ma. Murmushi Junaid ya ce oke, Allah ya raka taki gona. Ta ce amin. Daga haka ta juya ta fice daga falon, ya koma ya kwanta. Tana fita Hajja ta shigo saɓe da gyalanta da 'yar jakarta ta taho da shi ta ce, to Ahmadi, ni dai zan tafi, sai kuma na dawo kai maka amaryarka ko kaki ko kaso sai in ga ta tsiya. Idan har yanzu ra'ayin rayuwa da mahaukaciya kake, to sai ka haukatar da wacce za a kai maka, hakan zai fi maka rufin asiri. Daga haka ta juya ta fita, ya bi ta da kallo haɗe da taɓa baki. Ranar da daddare Ummin Al'amin ta zo gidan. Duk yadda ta so ya gaya mata ko Al'amin ya san komai kan zancen yarinya mahaukaciya, kin gaya mata yayi ya ce babu ruwan Al'amin. Ba don ta yarda ba ta ƙyale shi don ta san bakinsu ɗaya. Can ta ce na ji labarin aure za a yi maka, saura abokinka. Shi wannan ƙauye ma zan je in ɗauko masa mata, wallahi zan ba shi mamaki. Dariya Junaid ya ce kai Ummi, ƙauye kuma? Bata tanka mishi ba ta miƙe ta fice daga falon. Sai uwa nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da kowa kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.